To jama'a, za mu tattauna da Sharifi jinin ma'aiki wanda aka tara taron don su, domin taron nasu ne, mu ji su farin ciki ma dama ba a maganarsa. Sharifi, bismillah, sai a gabatar da suna kafin a abun nan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi an arana hadhihi al-yawm al-mubarak, yawm dhikr al-mawlid li-sharif al-ais, wa salatu wa salam ala nabi al-alamin Rashid Zanzami Makki Ta'amin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Sharif Sidi Ata, wanda ɗaya daga cikin sha'irai na Najeriya kuma ɗaya daga cikin shugabanni na majalisar sha'irai na Najeriya, wanda wannan taro babu abin da za mu yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya sai cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Shine iya godiyarmu a cikin wannan al'amari na wannan taro mai alfarma wanda aka taru saboda Allah da sina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba da bayan wannan, shi asasin wannan taro mai alfarma an yi shi ne domin gyaran harshe na sha'irai masoya sina Rasulullahi akan irin furucin da za a faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jikokin sina Rasulullahi sharifai. Aka ɗabbaka wannan abu da kuma haɗin kai na sha'iran Annabi. Ka gane in ka ga wancan ɗan uwan sha'iri ɗan uwanka ne, babu wani abu a cikin ranka wanda in ba su yi manzon Allah ce za ta haɗa tsakanin ƙarshe ba a cikin wannan al'amari. Wannan taro ina tunanin shine taro na bakwai wanda waɗannan mata wayanda ake kira da 'yan biyun ma'aiki suka assasa wannan taro wanda ake kiransa da samina. Shi akan tara malamai su zo su faɗakar da sha'irai cewar shi kansa yaban manzon Allah fa ba a yin sa sai da ibada, ai ba sai da ilimi. Ya arfuni qabla an ta'buduni wa man lam ya'rfuni kaifa ta'buduni. To bautar Allah, to haka yaban manzon Allah mai akhlari yake cewa kada ka aikata aiki har sai ka san hukuncin abin da zaka aikata akan wannan aikin da kake aikatawa akai. Don haka yawwa, to alhamdulillah, da malami ma nake tare, Allah ya saka da alheri. To shine dama, saboda shi dama amfanin dama irin wannan aikin naku koma kanka, dama shi wannan aikin yana faruwa ne jahili ba yayin sa, saboda ku in kai wasa ma in ku zo kuna magana da mutum sai ku kure mutum.
Wane
To shi yasa ita waƙa dai ni ina ba da shawarwari ga dukkan sha'iri namu, baya ban manzo Allah cikin jahilci.
Ba a yi kai.
Lalle lalle sha'iran mu a jaye karatu, a gane me za a faɗa wa Allah, me za a faɗa a cikin sinar Rasulullahi, me za a faɗa a cikin bayan Allah. Wannan shine haƙƙi na kasida. In ka ɗauka ka ce za ka faɗi kasida, to lalle lalle in an ji kasida ka a tabbatar da cewar a'a, kana amfani ne da Alƙur'ani ko hadisi ko siratin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Iya wannan in ka ɗauka ka ce za ka yi kasidu a cikin su, insha Allahu rabbi za ka samu Allah lafiya lau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sharifi, mun gode, Allah ya saka da alheri.